Sai a kai safiya. Tarihin yadda hadisi ya taho da yadda ake aiki da shi. Tun a zamanin sahabbai, Allah ya ƙara yadda gare su, akan samu bambanci tsakanin wannan sahabin da wannan sahabin akan yadda suke ɗaukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, a wata matsala mashhuriya, matsalar hadisin Fadimatu binti Qais, wadda ta ce mijinta ya aiko mata da takardar ya sake ta saki batti. Ya sake ta saki batti. Sai wakilin shi mijin baya nan, wakilinsa ya je ya kai mata abinci cewa to gashi tunda idda za a yi ga abincin da za a ɗan ringa ci zamanin idda. Sai ta ce dan wulaƙanci wannan za ka kawo min? Sai wakilin nasa, wakilin mijin nata ya ce da ita, wannan ma tausaya miki muka yi muka baki, amma in ba dan haka ba baki da wani haƙƙi a kanmu. Fadimatu binti Qais ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa masa, sai ya faɗa mata ya ce eh gaskiya ne, yadda wakilin mijin nan naki ya faɗa miki gaskiya ne, baki da wani haƙƙi a kansu. To wannan hadisin wanda yake Imam Muslim ya ruwaito shi, amma Sayyidina Umar gaba ɗaya da aka faɗa masa jingine shi bai aiki da shi ba. Me hujjarsa? Cewa ai Qur'ani ya zo da cewa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum wala turaruhunna liturayyiqu alaihinna. Shi yasa shi yana ganin duk macen da aka sake dole a bata inda za ta yi idda, dole a bata abinci ma. Wanda akan wannan fahimta ta Sayyidina Umar anan ko ijtihadi nasa akan haka Hanafiyawa suke. A wajen Hanafiyawa mace duk da aka sake ko da saki ba'ini ne, wajibi ne a bata, mijin da ya sake ta ya bata inda za ta zauna ta idda, wajibi ne ma kuma ya bata abinci har ta gama idda. A wannan kenan. Shi Sayyidina Umar yake cewa la nada'u kitaba rabbina liqawli imra'atin la nadari a hafizat am nasiyat. Wannan kenan. Amma wajen Malikawa su sun ce dole ne a bata wajen da za ta zauna ta idda, amma ba dole ne a ci da ita ba, sai dai in tana da ciki, saboda aiki da mafhumin wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yara'ana hamlahunna. Amma Shafi'awa da Hanabilawa su sun aiki da hadisin nan na Fadima, shi yasa su a wajen su duk mace da aka saki saki batti ba dama. To anan abin da nake so in nuna shine tun a zamanin sahabbai akan samu bambanci wajen fahimtar hadisi ko wajen aiki da shi, ko ya za a ɗauka in ya zamo yanda zahirin hadisi yake ya saba da zahirin Ƙur'ani. Sai da Umar yana ganin cewa ai sai a ƙyale hadisin matuƙar bai kai matsayin mutawatiri ba, wanda akan haka Hanafiyawa suke, ko kuma cewa yanda su suke faɗa idan maganar mata umu bihil balwa ne to dole sai ya zama hadisi mutawatir. Yanda Shehu Abdullahi dan Fodio yake faɗa, min zalika atiraru ahlil hanafi faqada tawaturin bizil balwa yafi qalu fa za yaksuru naqiluhu li hajatin lahu wasailuhu fa abdalu hadisa man masaliza wal bayyani bil khiyari ishal. Ya ci gaba dai da faɗa. To anan dai babban abin da nake so in nuna, dan wani malami ya ce shi hadisi bai ɗauka ba saboda wani dalili nasa, ba wai ya hukunta ta hadisin lalle ba za a ɗauka ba. Haka nan don wani malami ya ce hadisin nan mauru'i ne, ba dole hadisin ya zama mauru'i ba. A ilimce abin da yake wajibi a dawo a bincika, a ga dalilan kowa, da wanda ya ce hadisin mauru'i ne da wanda ya ce ba mauru'i ba ne. Haka nan wani ya ce wani hadisi ra'ifi ne, wani ya ce hadisin ba ra'ifi ba ne, dawowa ke a duba hukunta wato dalilan kowa.